Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ahumagga na marubuciya Surayyams, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bahi ba ta da option ɗin da ya gyaɗa kai. Bahi ba ta da option ta gyaɗa kai a kunyace ita ma. Duka suka sa mata albarka. Har side ɗinsa suka sa aka kai ta. Tana isa bata duba Kal ba tukun sanda ta shige ɗakinta. Ta yi ta kuka tana tuno da maganganun mahaifinta tare da abin da Junnu ta yi mata. Da ƙyar ta dafe kai ta kai kanta bathroom. Cusa fuskarta ta yi cikin shower, ruwa mai sanyi yana kwarara daga dukkan fuskarta izuwa jikinta tana sauke numfashi. Sanyin ruwan ne yake taya gangar jikinta sauke rakinsa. Tana gamawa ta ɗauro alwala ta kai 2 hours tana karatun Alƙur'ani cike da ɗaukaka muryarta. Tuni sanyin ni'imar Allah ya wanke zuciyarta tas, sai ta miƙe ta je ɗakin shi. Turo ƙofar da ke da wuya ta same shi, shi ma yana kan darduma yana tada sallah. A hankali ta maida door ɗin ta rufe. A haka ta dawo sau biyu bai idar ba, a na ukun sai ta zo ta samu har ya kammala. Ya haura gadon shi ya fara bacci. Kallon shi kawai ta yi daga nesa don kar ma ta takura shi, sai kawai ta koma ɗakinta. A nan ta kwanta. Fitar su Junnu da Jahan Khatun daga side ɗin Jahan Ara gaban Sarauniya Dilshad suka zube. Wani bama-baman masifa da burga Jahan Khatun ta tayar, musamman akan marinta da Hajiya Indira ta yi. Sarauniya Dilshad a take ta ba da oda ga Alhaji Hamud a kan duk abin da yake yi maza ya iso gidan ya same ta. Da asubahin fari Bahiya tana bacci aka zo aka ɗago ta. Wani zazzafan case mai ɗaga hankali ne ya tashi a fadar Sarauniya Dilshad. Jahan Khatun ko zama ba ta yi ba, take sauke musu diri. Ta taso Junnut a gaba tana sa ta tana sake zayyana labarin. To Allah ya so Jahan Ara ta yi ƙoƙari. Duk cikin dare ta samu tattaunawa da Alhajin a waya. Ita ma ta fara gaya mishi duk abin da ya faru. Ya daɗe bai ga ta yi kuka ba, amma yau sai da ta jaddada masa cewa muddin ya sa baki aka yi ma Bahiya wani abu, to za ta bar mashi gidansa ta bi Bahiyar. Shi ma a nashi ra'ayin so yake ya ƙi biye musu, ko don bisa ga ɗimbin sadaukarwar da Bahiya ta yi a rayuwarsa da na 'ya'yansa. Ya ce wani ƙaddara ko al'adar banza bai kai ya raba su da ita ba. Da haka da Sarauniya ta ce a raba aure a kori Bahiya, sai bai ba da goyon bayan shi a kan maganar ba. Ya yi ma Sarauniya halin 'yan boko. Duk misalinsa cikin zuri'ar masarautar Fasiya ya kankaro don su gane cewa ba wani sabon abu ba ne don an ce hakan a kan Bahiya. Ya ce ko ita Badi'atul Jamal da sistar ta Khatun da suka kafa daular zuriyarsu, their life is full of imperfection bare su. Hajiya Indira a nata fannin ita ma ta buga ƙasa ta tsafe idonta. Cikin son ta kula da su take kawo musu ayoyin Allah tare da ba da fatawar cewa aure tsakanin Sa'ud da Bahiya ba zai taɓa rabuwa saboda wani labarin da ya faru a ƙaddara ko tsinuwar aljanu ba. Jahan Ara ma ta ce ai aljani ba Allah ba ne, kuma tunda Bahiya ta rabu da iyayenta lafiya, su sun amince za su haɗa zuri'arsu da ita. Da ƙyar da fitina Sarauniya Dilshad ta saduda aka bar maganar tare da jaddada ma Alhaji cewa duk abin da ya faru daga baya to ya yi kuka da kansa. Hajiya Indira ta ce ba abin da zai faru da kai sai alheri. Albarka take zuba masa tana tuno masa da labarin kyawawan halaye irin na asalin iyayensa. Ta dalilin haka Alhajin shi ma ya ji sauƙi a ransa. A ranar Sarauniya Dilshad da Jahan Khatun ji suke kamar za ta mutu. Junnut ma tuni jikinta ya yi sanyi. Ta rasa me Bahiya ta yi, ta rasa me ya sa Bahiya ta yi ma waɗannan mutanen da suka amince da ita a kan komai. To bayan watsewarsu ne suka sa Junnut a gaba da muguwar shawara. A yanzun da komai ya kacame, to lallai suna so su ɗaura ta a wuyan Sa'ud tunda sun ga alamar cewa auren shi da Bahiya ba rabuwa zai yi ba. Jin dokokin da Dilshad ta zayyano a kan za ta laƙa ma Sa'ud ya sa Junnut ta ji dama a ranta. A hakan ma Jahan Khatun ta ce mata lallai za ta sanar da Sa'ud wace ce Bahiya, ba don komai ba sai don su rage mata ƙima da daraja a idanun shi.
Daga nan side ɗinsa Junnut ɗin ta nufa don duba lafiyar jikin shi. Ta shiga ɗakin babu kowa sai ta same shi yana bacci. Waje ta samu ta zauna tana kallon cute face ɗin shi. Tana daɗa jin azabar kishin Bahiya a ranta. Ɓangaren su Jahan Ara, wani nasihar suka ma Bahiyar su ma, hidimar aure yau saura kwana 4, don haka babu ɓata lokaci suka sallame ta suka ci gaba da abubuwan da ke gabansu. Ganin Kal ba farkawa zai yi ba ya sa Junnut ta haƙura ta fito da niyyar washegari za ta dawowa. Bahiya ma ta doso kenan. A lokacin suka murɗe ƙofar ɗakin nashi, wani irin tokararren kallo mai cike da sarƙaƙƙiya suka watsa ma juna. Tsaki mai sauti Bahiya ta ja ta ɗan girgiza kai bata ce mata uffam ba. Ta raɓe jikinta za ta wuce ta shiga. Junnut ɗin ta wani riƙo Bahin ta fiddo ta waje tana kallon ta. Sai dai ta kasa cewa uffam, sai rawa da jikinsa yake yi. Junnut ba ta da gaskiya kuma ta san ba ta kyauta ba sam. Ba wai kuma abun baya cizon ta a ranta ba ne, kawai abin da ke damunta ta fi so ta same shi a kan burinta, nan za ta iya yin komai. A wani dake ta basar Bahi ma ta fincike hannunta ta tura ta. A daidai Bahi za ta buɗe door ɗin Junnut ta taɓe baki cike da rashin kunya ta ce, "Wai gaba kike yi da ni ne?" A nan Bahi ta waigo ranta na tafarfasa irin kallon da ta ma Junnut sanda ta ji ta razana. Junnut ta ce, "Ni dai in na ɓata miki rai ki yi haƙuri, ai ke kika jawo. Na ce ki bar min shi kin ƙi, wai ke kin fi so ki shiga ki fita, ni ma ina shiga. Ni dai gaskiya ba zan iya ba kuma na faɗa miki. Ina dai kin ga abin da zan iya miki ko? Very careful with me." Junnut ba ta ƙarasa kalmar ta ba ta ji saukar wasu tagwaye kuma lafiyayyun mari mai sauti a kan fuskarta. Sanda ta ji ta gigice da sauri ta dafa bango tana dafe da kuncinta. Ta ɗago a sanyaye tana kallon idanun Bahiya da suka sauya kala. Hawaye da kansu suka. Wani wutar fushi da ɓacin rai kawai take hangowa a yanayin Bahiya. Wannan ba wasa ba ne Junnut, wallahi yau kin bani mamaki. Ashe har wani son namiji zai sa ki tona mana asiri? Kuma ki yi ƙarya? Ni bai dame ni ba don kin yi ƙarya. Junnut, kin saɓa alƙawarin da kika daɗe da binne shi a cikin zukatanmu. Kin manta mun ce ba za mu faɗa ma kowa ba? Wai ina hankalinki ne? Yanzu kina yin farin ciki ne? Kin ji daɗi a ranki da kika tozarta ni ko? Junnut za ta yi magana Bahiya ta tsare ta da sautin masifaffen kukanta. Ta ce, "Ban taɓa faɗa wa kowa ba sai Abbo. Shi ma a lokacin mintuna kaɗan ya rage ya bar duniya. Kuma a nan ma sai da ya yabe ki, ya saka ma rayuwarki albarka, ya nemi gafararki. Junnut, me isa kika yaudare ni? Ko yanzu namiji ya fi miki duk zaman amanar da muka yi?" Wani sassanyen hawaye Junnut ta sauke ba ta ɗaga murya ba ta ɗago ta ce, "Ai ke ce Bahiya, duk kin ƙi ki bar min shi." Bahi ta ce, "Ni na ce za mu iya yin auren shi mu duka. Kin san wuyar da na sha a kan mijina kuwa Junnut? Har 'yar aiki na zama kafin na dawo 'yar uwarsa, sannan na dawo matsayin mijinta, sannan ya zaɓe ni a matsayin matarsa. Ba zan ɓoye miki ba, ina son shi sosai. Na gaya miki haka ba wai na gaya miki hakan ne don son kaina ba, sai dai ki je ki yi tunani a kai. In za ki ci gaba da tona mana asiri, ki tuna fa Junnut, ke fa kina da rufin asirinki. Ni fa adopted child ce, babu jini a nan gidan. Sai ke da nake ɗaukar ki komai a duniyata, but a wannan rana kin yi ba daidai ba. A mafarki aka ce min za ki furta wannan, zan ce ba zan yarda ba." Tsabar kishi Junnut ma ba jin ta take ba. Ta ƙara fashewa da kuka ta ce, "Bahiya, ni dai ki yi haƙuri ki bar min shi. To laifina ne. Kin san ina son shi Bahiya, please." Sai ta yi sauri ta sulale kan ƙafarta tana wani irin saucewa. Tana karkarwa abin tausayi ta ce, "Bahi, wallahi ba zan iya ba ne ba. Ina son Kal. Ni ba na son mu yi sharing. Ki ce ya sake ki kawai. Ni na miki alƙawari zan ƙaryata kaina a gaban iyayenmu idan kika ce kin bar min shi ɗin. Daga nan duk abin da kike so a duniyar nan zan miki shi. Don Allah ki bar min shi Bahiya, please, ina roƙon ki." Wani haɗe rai Bahiya ta yi tana jin ta tana ƙanƙame ƙafarta kamar yadda ta yi mata roƙo a kan sadaukarwarsu na Ahumaka. Ta riƙo hannun Bahi tana jiran Bahi ta ɗago ta daga kneeling ɗin da ta yi. Bahi ta kime ba ta ko taɓa ta ba. In akwai abin da ya girgiza son Junnut a ranta a yanzu bai wuce lamarin Junnut na ƙarya a kan labarin Ahumaka ba. Bahi hawayenta ta share ta ce, "Junnut, aikin banza kike yi saboda abin da ya faru ya riga ya faru. Ni dai ba zan bar miki Sa'ud ba. In na rabu da shi mutuwa zan yi. In kin yarda mu aure shi duka fine. Zan iya yin wannan sadaukarwa.
A nan waɗanda ba su ma san Abbuna ba amma sun san darajar shi. Sannan don na faranta musu rai dole na yi musu biyayya na kama darajar aurena. Ni dai ba zan taɓa rabuwa da mijina ba. Sannan don na faranta musu rai dole na yi musu biyayya na kama darajar aurena. Junnut, magana ɗaya ce fa. Ni ba na buƙatar kuɗi ko wani abin hannunki. Ko ki amince a yi auren nan tare a jibin ko kuma ki yi haƙuri ki bar ni. Don ni dai ba zan taɓa rabuwa da mijina ba. Junnut ta kasa cewa komai sai kallon Bahi take. Cike da dauriya da rufe ido Bahiya ta ja jikinta da sauri daga na Junnut ɗin. Ta murɗe ƙofar ɗakin ta ta shige ciki ta bar ta a nan. Jiki a matuƙar sanyaye Junnut ta miƙe da ƙyar tana share hawayenta. Cike da ɗacin rai da zafin kishi. Wani mugun kallo ta bi ƙofar da shi tsawon mintuna 30 sannan ta wuce fu ta bar side ɗin mai gaba ɗaya. Zuciyar Bahi sosai yake mata nauyi. Sam Junnut ta sauya mata hali, ji take kamar ta dawo mata kamar wata na daban. Tun tana ƙin hakan a ranta amma yau ji take kamar abin zai fi ƙarfinta. Tana shiga ɗakin ta ga dilim wajen ya yi duhu sosai alamar ya kashe wutar ko'ina. Ga shi ba ta da waya ko abu mai haske a gabanta. Lalube ta fara yi tana yi tana goge hawayen da suka daina ƙin sauko mata. Har sanda ta ji tuntuɓe da bakin couch ɗinsa da ke tsakiyar ɗakin. Buge ƙafarta ta yi da ƙarfi ta sauke sautin wash. Ba ta gama fargawa ba ta ga ya riƙo ta ta faɗo a kansa. Cikin baccinsa ba ƙaramin tsorata da bugu ƙirjinsa ya yi ba. Ya ɗago kanta yana kallon ta da idanunsa da suka yi ja kamar wanda ya kuka. Ji da ya yi jikinta ya yi zafi ya sa shi buɗe idanunsa sosai, don ko kaɗan bai lura da hakan ba. Suna dai kan couch ɗin tare ya riƙo ta. Wani rufe fuskar da ta yi a faffaɗan ƙirjinsa tana shashsheƙar kukan da bata san dalilinsa ba. Sam ba ta son su haɗa ido da shi a yanzu, ji take kamar shi ne dalilin da ya sa take jin nauyin furucinta a kan Junnut. Hakan yakan ruɗa ta. Miƙewa ya nufi kan gado da ita suka zauna har lokacin tana jikinsa. Ɗago kanta ya yi yana kallon idonta ta sunkuyar da kanta da sauri. Murya can ƙasa ya ce, ba ki da lafiya ne? Ƙin ɗago kanta ta yi, ya miƙe ya fita daga ɗakin. A hankali ta kwanta kan gadon tana ci gaba da kukanta. Dawowa ya ɗakin riƙe da tablet da ruwa a hannunsa. Ya buɗe ya ajiye ruwan sannan ya ɗago ta ya miƙa mata. Ba tare da ta kalle sa ba ta karɓa, ya ɗauki ruwan ya ba ta. Ta sa maganin a baki sannan ta kora da ruwan. Wani toshe bakinta ta yi da sauri ya riƙo ta tun kan ta miƙe ya ce, amai? Gyaɗa masa kai ta shiga yi da sauri. Ya kwantar da ita jikinsa ya shiga shafa mata baya a hankali. Ta lumshe idonta, sun fi minti 30 a haka. Jin saukar numfashinta a hankali a ƙirjinsa ya sa ya gane ta yi bacci. Ya kwantar da ita sannan ya miƙe ya fice daga ɗakin. Washegari da asuba yana idar da sallah ya shigo ɗakin, zaune ya same ta kan darduma. Ta ɗauke kanta da sauri. Ya rungume hannayensa babu yabo babu fallasa ya ce, ya jikin? Ita ma ba tare da ta kalle sa ba ta ce, da sauƙi, ya naka jikin? Juyawa ya fice daga ɗakin bai amsa ba. Ta bi sa da taɓe baki ta miƙe ta koma kan couch ɗin ta yi kwanciyarta. Nan da nan bacci ya kuma ɗauke ta. Rurin hadarin da ya gauraya garin ne ya ɗago ta daga baccin safe mai daɗin da ya ɗauke ta. Tana juyi kaɗan sai ta gansa shi ma kwance a kan gadon shi ɗaya, babu wani kayan arziki a jikinsa. Miƙewa ta yi a hankali ta nufi kan gadon ta kwanta can nesa da shi. Nan da nan bacci ya kuma ɗauke ta. Can lokaci ya ja ta farka, to ana ruwa sosai. Kawai sai ta ji ta a jikinsa ya rungume ta, babu ma hijab ɗin da ta sa ta yi sallah a jikinta. Idanun shi a lumshe gwanin sha'awa, ɗago kai ta yi tana kallon kyakkyawar fuskarsa da curve ɗin pink lips ɗinsa mai kyau, ga lips ɗinsa da laushi. Wani karkato idanunta ta yi ta mayar da dubanta kan long lashes ɗinsa mai kamar na mace. Ta kalli sajen fuskarsa da suka yi mugun ƙara masa kyau da kwarjini. Cikin look ɗin baccin shi da ke ƙara masa kyau yana maida numfashi. A hankali ta sauke idonta kan faffaɗan ƙirjinsa da ke buɗe. Hannu ta sa tana shafo wasu zaratattun fresh abs ɗinsa masu ɗauke hankali. A bazata ta ji hannun shi ya cafko nata. Ta yi still tana kallon shi yana buɗe shanyayyun idanunsa a kanta. Cikin wani irin yanayi sanyi with slow motion. "Am I safe?" Ya furta. Tana ƙwato idanunta daga yanayi da iskar kallon ƙauna da yake jefa mata. Wani shagwaɓewa ta yi tana langwaɓewa kamar za ta yi kuka, ta girgiza kai tana turo masa baki. Ta rasa me za ta ce sai ta ce, ni dai bacci nake ji. Ta ƙarashe maganar cikin rigima sannan a hankali ta ce, ya jikin? Kallon cikin idonta kawai Kal yake har lokacin bata daina yauƙin ba. Ya sa hannu ya warware sumar kanta gently yana zazzare shi a hannunsa. Har ya saukar mata su gently a kan gadon bayanta.
Hakan ya sa ta sunkuyar da kanta da sauri ya bi ta da kallo kamar wani maye. Ganin bai ce uffam ba ya sa ta ɗago kai tana kallon sa ita ma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.